A ɗazu mun kawo muku rahotanni guda biyu game da lamarin ta'addanci da yaƙi da ta'addanci a jihar Kano, yadda al'ummar jihar Kano suke taka rawar gani tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro wajen fafutukar azzalumai 'yan ta'adda waɗanda suke son tada zaune tsaye a cikin jihar. Alhamdulillahi, an yi addu'o'i kuma addu'o'i sun yi aiki. Jami'an tsaro sun yi bajinta, mutanen gari sun yi bajinta. Kusan a rahotannin da muke samu, dukkan yankunan da 'yan ta'adda suka yi yunkurin shigowa jihar Kano an mayar da su, an fatattake su. A rahoto na ƙarshe-ƙarshe da muka kawo muku shine ana can ana fafatawa a lokacin tsakanin 'yan sanda da jami'an tsaro da 'yan ta'adda a yankin Kamai na karamar hukumar Tsanyawa. To alhamdulillah, shafin Kwamar Yarima Biki ya sake wallafa cewa alhamdulillah, jinjina ga dakarunmu na jihar Kano, yayin waccan fafatawa sun yi nasarar fatattaka game da ƙwace dabbobin da barayin suka sata a yankin 'yan Kamai da ke karamar hukumar Tsanyawa, kuma an taɓa miyagun sosai. Allah ta'ala ya ƙara taimakon jami'an tsaronmu ya kaskanta wannan azalumai, amin. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya wannan labari ne mai daɗi, kuma wannan shine dama zaton da nake kyautata jami'an tsaro. Wannan ita ce nasarar da nake kyautata Allah zato zai ba su, kuma ya yi mana. Da haka muna ƙara roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da taimakon jami'an tsaron. Jama'a, ci gaba da bawa jami'an tsaro haɗin kai wajen ba su bayanan sirri a cikin dukkan kowane irin kai komo da gani wanda ba a yarda da shi ba. Jama'a, a ci gaba da ƙara zama cikin shirin ko ta kwana a kowane yanki domin maganin 'yan ta'adda. Allah Ubangiji ka taimaki jihar Kano da sauran jihohin musulmi na arewacin Najeriya da duniya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An kawo dai 'yan banga, an ba su makamai, an kawo sojoji, an kawo civil defense saboda mu, an kawo girgi saboda mu. To don Allah don Annabi, bindiga da bindiga ba ta kawo ƙasa na lahiya.
Da kuka fara sai kun
Haka, wato yaƙi in dai aka ce za a yi faɗa, ba za a zauna
lafiya. Ba zauna lafiya.
Tunda mu talakawa ake kashewa, to mu
kowa asara zai yi. Kowa asara zai yi.
Sulhu kuma ana sulhu da ɗan ta'adda ne, ɗan ta'addan Najeriya.
Ba a sa mu tilas ba. Talakoki muka gani ana kashewa. Wallahi tallahi, wani ko kai ko danko babu gidan shi. Amma girgi ya zo ya kashe shi. Ya kashe mai ɗiya, ya kashe mai, ya kashe Ya kashe mata saboda shi.
Jahilan 'yan ta'adda masu tuban muzuru. Nawa kuka tuba kuka sake dawowa kuna kashe mutane a cikin gari? Nawa aka yi?
Sako ne za mu baka yau, daga yau, yau, daga yau Lahadi, yau Asabar. Gaba ɗaya ƙaramar hukumar Safana, ƙaramar hukumar Batsari, ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, maganar Kurfi. Jiha nawa kenan?
Hudu.
Ƙaramar hukuma hudu.
Ƙaramar hukuma hudu ko? To ita
ke kawai, wanda zai mutu yau ba zai kai gobe ba.
Ita ke mun yadda Mun ba da wuya, Mun ba da kai daga ciki hudu.
lokacin sa ne. ba za ku zauna gadin duniya.
Mun yadda mun aje makamai.
Haka.
Magana aje a wo sata gari ko a amshe mashin ko a amshe wani abu, mu dai a saurare mu, magana makami an aje. An aje. Mun aje kawai.
Haka.
Mun aje. Muna sauraren Dikko Radda me zai mana.
To alhamdulillahi. Alhaji Usman Kacalla Rugga.
Eh.
Lallai ɗan ta'adda ya samu
Tun lokacin da shi mai girma Malam Dikko Umar Radda ya hau kan karagar mulkinsa, ya taɓa turo da wasu jami'ansa ko wata tawaga tashi domin a neme ku a tattauna a ji matsalolinku, tun da dai abin nan gadon shi yayi?
Ba wanda. Ba wanda ya nema, kuma ba wanda muka gani.
Haka.
Mu muka yi shawara yaka junanmu, muka neme ka, mu baka sa.
Assalamu alaikum jama'a. Mun samu nasarar kama wani informer kuma ɓarawo wanda suka shigo garin Kwatankoro suka ɗauki sarkin gari. Mun samu nasarar kama shi ne a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hashimu, shugaban 'yan banga Mariga Local Government. Sannan duka irin waɗannan nasarorin muna samun su ba mu yayatawa ne, amma wannan saboda ɓacin rai da baƙin ciki har ya sa za mu yayata shi. Malam, ina sunanka?
Mai Kaɗa.
Wane gari kake?
Lallaye.
Lallaye ƙauyen ina ne?
Ƙauyen Bena.
To za ka yi mana bayani yadda aka yi har kuka shigo nan garin kuka ɗauki sarkin gari.
Eh, daga da muka hito muka biyo ta gehen Sangeku. Sai muka zo nan dutsen 'Yan Baru na muka aje babura. Daga nan sai muka rabo muka tsallako titi ban nan wajen Mai Laka. Sai muka biyo yamma ga ainihin Kwatankoro, muka je can. Muka shigo muka nan wajen gidan ruwa. Nan muka biyo sai muka iso gidan sarki.
Ok, da kuka zo wajen me ya faru?
Da muka zo gidan sarki kawai daga nan sai aka haura aka shiga ciki.
Daga nan sai aka kamo shi.
Kun ɗauki yaran shi da shi ko?
Eh.
Ok. Ina sunan uban daban?
Ilu.
Ok, wanda suka biyo shi baya wa Hilani da waye ne?
Da Dundurusu da Madoka da Ishiye da Filani da Batu da ainihin shi wannan Badakare na mai ƙarfi John. Sai Hausawa guda biyu da ni, mu uku ne, da ni da Katakore da wannan Madasuru.
Katakore wani gari yake?
Sangeku.
Mudasurwa.
Sangeku.
Sunan uban daba?
Ilu.
Ok. Lokacin da aka ɗauke su da aka biya kuɗin fansa, nawa aka baka?
200,000.
Ok. Da kamun ku taso daga can, da kuka yi alƙawarin za a zo dama?
Da Rufa'i.
Shi nawa aka bashi?
100,000 shi ma.
Ok. Sai kuma akwai wani bayani da kai mana na wasu infomomi guda huɗu ne waɗanda suke a Bena, da waye ne su?
Nan waɗanda a Bena da Tasi'u da shi Rufa'in da wannan Mustapha.
Tasi'u waye baban shi?
Alhaji Ango.
Ɗan ina ne?
Ɗan layi ne.
Mustapha?
Ɗan Musuru ne.
Ok.
Gaskiya ban san baban shi ba.
Ok. Bayan haka mun samu labarin cewa kai ne kai informer aka ɗauki Alhaji Ahmadu Makiya. Me ya faru a lokacin?
Eh to, ni dai na zo ni na ciyo gaba, na zo nan Burwaye na wajen mai shayi nan na tsaya. Da na tsaya wajen mai shayi na kira, na ce ga motoci can tafe. To motar Alhaji Audi ita ce gaba. To daga nan sai aka wuce, sai ga shi Alhaji Ahmadu Makiya, na riga na gaya musu kalan motar shi. Sai suka kama shi.
Ok, to abin mamaki kuma wai a cikin garin Kutankwaro ba wani informer wanda yake ya ba da haɗin kai akan abin?
Gaskiya babu.
Babu kowa?
Babu.
Kuma ba wani wanda ka sani ko da ba ma a ɓangaren ba da haɗin kan ɗaukar sarki ba?
Wallahi in dai ba wannan na wanda ya zauna Tudun Gwari ɗin nan, Tudun Kambari ɗin nan, Bahillacin nan ba, babu shi.
Ok, amma shi ai ya tashi ai.
Eh, shi yana can daji.
Ok. Sannan bayan haka kuma kai har ya aka yi ka san gidan sarki?
Eh to, gidan sarki, dalilin sanin gidan sarki da yake na yi zama Busku.
Ok, ƙauyen Kutankwaro ke.
Eh.
Kuma kana zuwa gidan ka ce?
Eh.
Ok, sannan bayan haka kuma akwai wani jagoranci da kai aka shigo Bena ko wanda ka ce gidan waye aka zo?
Gidan Alhaji Wake.
Wane Wake?
Waken ƙauye.
Ok, da me ya faru a wajen?
An ɗauki matan shi biyu.
Ok, dawa dawa?
Hajiya Abu da Hajiya Karima.
Ok, nawa aka baka a lokacin?
200,000.
Nawa aka ansa?
Dubu miliyan 10 ne, miliyan 15 ma.
Da kai da wa aka jagoranci?
Da ni da Rufa'i.
Ku nawa kuka zo wajen?
Kai, muna da yawa wurin nan, ban ma iya kawo lissafin mu, amma dai uban daban mu dai Ilu ne.
Ok, kowa da bindiga.
Eh.
Amma dai kai yanzu a taƙaice kai dai mutumin Ilu ne sosai.
Ƙwarai.
Kuma kuna mu'amala da shi sosai.
Eh.
To yayi, ba wani bayani wanda kake da shi kuma akan wani jagoranci da kai aka je aka yi ɓarna?
Gaskiya wallahi summa tallahi babu shi.
To ka gaya mana gaskiya.
Wallahi summa tallahi bakin iya abin da ka ji na gaya ma iyaka shi kenan.
To.
Abu ne wanda zai tada wa kowa hankali. Wayannan mutane da aka zo bincike ya tabbatar da cewa ba abin da suka yi. Na farko dai ba barayi ba ne. Na biyu ba a same su da wani abu ba wanda za a ce sun yi sata ko wani abin ga. Na uku, a mashin ɗin da suka ara, ganin sabon don kawai ka ga mutum da sabon mashin bai zama wajibi ka nuna shi ka ce mishi ɓarawo ba ne ba. Kuma haka kashe shi. Kuma ka je ka ɗauki gawar shi ka ɓoye. Kuma duka al'ummar gari a zo a yi shiru a ɓoye. Kowa ya shiru ya ɓoye, ga shugabanni ga wane ne. So wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Ba za mu bar wannan abu ba. Kuma shi ma kamar yadda muka faɗi, a duk lokacin da mutane suka yi irin wannan abu, wallahi ba za mu bari ba. So muna nan muna bincike, kuma kaman su ma da muka yi, su ma sauran muna nan an tabbatar mana da yawa wasu sun gudu. To mun tura jami'anmu kuma muna aiki hannu da hannu da sauran jami'anmu da suke makwabtanmu, kuma insha Allahu za mu kamo, za mu kuma mu gurfanar da su gaban kotu ba tare da ɓata lokaci ba.
To yanzu wannan jawabin da DSP Mansur Hassan, kakakin rundunar 'yan sanda jihar Kaduna, ke yi, jawabi ne akan wani iftila'i da ya samu wasu mutane guda biyu sun ari sabon mashin ne daga wani ƙauyen Kalu, wanda idan ka wuce Marabar Jos, wanda ba a daɗe da kashe wata baiwa Allah ba, Ummul Khair, wadda bata je ba gani ba. Kawai sun gansu da sabon mashin sun ara za su je Zaria gaisuwa.
Mutanen ƙauyen nan suka kama su, suka riƙe su, ana cewa ba barayi bane. Ɗaya daga cikin su mai suna Muhammad Sani yana cewa, "Kun gane ni?" Suka ce, "Ina?" Suka ce barayi ne. Suka kama suka musu kisan gilla. Bayan sun musu kisan gilla kuma suka je suka yi shiru, tun daga shugabannin garin da kowa na garin suka haƙa gona suka binne su, aka yi shiru, sai da 'yan uwan suka zo suna neman su, sannan bincike bincike aka gano mutanen garin su ne su suka kashe su. DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ya mana bayani yadda abin ya faru da kuma nasarar da suka yi suka kama mutum shida suna hannu da kuma ci gaba da binciken da suke yi akan kisan waɗannan bayin Allah.
Wannan labari tabbas wannan abu ya faru a yayin da wasu bayin Allah suka fito suka hau mashin a wannan ƙauye za su je a Zaria domin su duba wani mara lafiya. To sun hau mashin, tunda su ma 'yan garin nan kusa da garin suke, suka biyo ta wannan gari inda yake nan unguwar Kalu, nan da ka wuce Maraban Jos tsakanin Birnin Yero da wannan wuri. Aka zo aka fare musu, saboda ganin su kawai da aka yi da sabon mashin, aka zo aka fare musu ihu barayi, ihu barayi. A kafin jama'a su farga, tun da shi ɗayan ma mai suna Muhammadu Sani, ɗan shekara 40, ba wanda bai san shi ba a wannan, yana cewa, "Ba ku san ni ba ne, ni ba ku san ni ba ne," kaza. Amma mutanen nan suka kyankyashe, aka ci gaba da dukan bayin Allah nan, aka kashe su, su duka su biyu, da Muhammadu Sani da kuma shi wannan Aliyu Muhammad. To shi ma aka kashe su. Bayan an abin gaɗin su, aka ɗauki gawawwakin su, aka kai su gona, aka je aka rufe. Wannan abu ya faru 1 ga watan wannan Julai ɗin da muke ciki, wannan watan. So duka babu wanda ya samu wannan labari a lokacin da suka yi. To sai yan uwansu suka zo suka fara neman su. Da suka fara neman su, ta kai ga sun zo wajen jami'an 'yan sanda, inda suka faɗi cewa ga fa abin da yake faruwa, ba su ga 'yan uwansu. Muka fara bincike. So binciken mu ke da wuya, a hankali a hankali muka gano, muka samu labarin sirri na cewa ai wa'annan mutane garin nan taron dangi suka yi suka kashe su, kuma suka je aka binne su a gonaki. Inda muka je muka hiddo a gonan, muka shiga gonan, muka tono gawawwakin su, aka zo aka yi, iyayensu suka tabbatar da suka gane su tare da 'yan uwansu, kuma aka yi musu sallah a irin ta addinin Musulunci. Wannan abu ya sosa zuciyarmu sosai, domin shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha bai yarda da wannan abu ba ko musƙala zarratan. Wannan ya sanya a yanzu haka mutum shidda suna a hannunmu, wanda kuma duka sun yi a tabbatar mana da wannan lamari da ya faru da sauransu, kuma wanda muna nan muna ƙarfafa bincike. Amma abu ne wanda zai tada wa kowa hankali. Wayannan mutane da aka zo bincike ya tabbatar da cewa ba abin da suka yi. Na farko dai ba barayi ba ne. Na biyu, ba a same su da wani abu ba wanda za a ce sun yi sata ko wani abin ga. Na uku, a mashin ɗin da suka ara, ganin sabon don kawai ka ga mutum da sabon mashin bai zama wajibi ka nuna shi ka ce mishi ɓarawo ba ne ba. Kuma haka kashe shi, kuma ka je ka ɗauki gawar shi ka ɓoye, kuma duka al'ummar gari a zo a yi shiru a ɓoye, kowa ya shiru ya ɓoye, ga shugabanni ga wane ne. So wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Ba za mu bar wannan abu ba. Kuma shi ma kamar yadda muka faɗi, a duk lokacin da mutane suka yi irin wannan abu, wallahi ba za mu bari ba. So muna nan muna bincike, kuma kaman su ma da muka yi, su ma sauran muna nan an tabbatar mana da yawa wasu sun gudu. To mun tura jami'anmu, kuma muna aiki hannu da hannu da sauran jami'anmu da suke makwabtanmu, kuma insha Allahu za mu kamo, za mu kuma mu gurfanar da su gaban kotu ba tare da ɓata lokaci ba. Kira na ga al'umma shine mu sani cewa duk abin da muke yi Allah yana kallon mu. Mu sani cewa dukkan abin da muke yi za mu tashi gaban Allah, kuma za a tambaye mu dukkan haƙoƙin al'umma. Bai yiwuwa mutane su kasance suna ɗaukar doka a hannunsu kamar babu hukuma. Bai yiwuwa al'umma ya kasance kawai da wani ya ce wannan ɓarawo ne ko wannan wane ne, duka hankalinmu ya gushe, komai namu ya gushe, tunaninmu ya gushe, imaninmu ya gushe, addininmu ya gushe, mu rinka ɗaukar doka a hannunmu. Wannan wani ibtila'i ne wanda za mu ce sabon abu wanda ke ƙoƙari ya shigo mana. To amma insha Allahu, in Allah ya yarda, za mu ɗauki kyakkyawan mataki domin mu tabbatar da cewa wannan abu bai sake faruwa ba. Kuma haka muna kira ga malamai da iyaye da shugabannin al'umma da duk wani ma mutane yanzu su kirawo a ɗan shiga garuruwa da ku kanku 'yan jarida.
Kuma ƙalubale ne a gare ku a shiga al'ummomi, a jawo hankalin al'ummomi, a rinka nuna musu illar wannan abun. Ka zo kana kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba, kuma a zo bincike a tabbatar da cewa abin da kake zargin nan nashi bai faru ba, ƙarya ne. Babu tashin hankali irin wanda ya wuce wannan. So muna kira ga al'umma, don Allah a shiga a yada wannan abu, a faɗakar da al'umma su gane cewa ɗaukar doka a hannu yana da kuskure. Wanda ka ɗau dokan na a hannun shi, zaka zo ka bincika ka tabbatar da bai aikata wannan abu ba. Kuma misali wannan abu ya faru ko kwana 10 ba a wuce ba da wannan abu da ya faru, wanda kilomita nawa ne tsakanin Maraban Jos da wannan garin, wanda da aka kashe baiwa Allah na an tabbatar da cewa babu abin da ta yi. To ku kuma makwabtansu kuma kun zo kun ƙara kashe mutum biyu haka kawai, ba abin da suke muku, ba su ji ba ba su gani ba. To a haka za mu ci gaba? A mu fa muna nan muna rubuce-rubuce ko muna bincike sosai. In muka tabbatar da mutane suna wannan abin, za mu iya rubuta wa gwamnati. Idan har al'umma muka fahimci suna ɗaukar irin wannan abin, al'umma, gwamnati na iya ƙwace wannan garin a ba mutanen da aka tabbatar da cewa za su zauna lafiya. Amma ba zai yi yayin da mutane ke wucewa kawai da kaga mutum da sabon mashin ko wani abin ya kasance abin zargi a gare ka ba. In kana zargi, ku kama su, ku bincike su, ku miƙa mana su, ko ku miƙa ma hukuma mafi kusa, ko da ta sa kai ce, ku miƙa musu su bincika. In an tabbatar da haka shikenan, in ba a tabbatar ba shikenan. Amma ɗaukar doka a hannu yana da matuƙar matuƙar illa sosai ga al'umma, musamman ka zo ka kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba da iyalan shi. Ka diba wayannan mutanen, babu wanda bai haura mu shekara 40 ba, shekara 40, da iyalansu da 'ya'yansu, ba su ji ba ba su gani ba, gaishe da mara lafiya za su je. Ba za mu bar wannan abun ba, insha Allah.
To al'umma, kullum kamar bayanin da ya irin wannan, bai kamata a ce yanzu mun kai lalacewar a ce ko da yaushe muna ɗaukar doka a hannun ba. Idan ba ku yarda da mutane ba, ku kai su wata hukuma mafi kusa, ko ku kai su inda shari'a ta ce. Amma idan aka ce duk wanda kuke zargi ku kashe shi, to kowa ba zai tsira ba. Allah ya ƙara tsare mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda.